Kin gan shi can.
Ban ga kowa ba.
Ga mutum a can, kina ce min baki gan shi ba.
Ai ban ga kowa ba in ba dan garuwa ba. Wancan ɗan garuwan.
Shi. Kin gan shi nan. Ba shi da aiki kullum sai karatun Alƙur'ani, tasbihi, hailala, gaba ɗaya al'amurorinsa ya miƙa sa ga Ubangijinsa. Ina kwaɗayin wannan mutumin.
Tun da kika ce haka, kin gama komai. Amma ba dan haka ba, ni sai in ce me kika gani a tattare da jikin ɗan garuwa har ya baki sha'awa da kimar ki, kina babbar yarinya a ce ki kare rayuwarki a wani ɗan garuwa? Ba kya ganin manyan maza da suke fama a kanki, suke binki, amma duk ba su yi miki ba, sai dai ki kare a ɗan garuwa?
Sanin kanki ne, ni marainiya ce. An kuma banni da iya abin da zan iya kashewa a matsayina na 'ya mace da zai riƙe min rayuwa ba tare da na jikkata ba. Ba komai nake buƙata ba yanzu sai dai miji na gari. Ina son mutum mai addini. Saboda ko don koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, cewa yayi duk namijin da ba a ta doron fannin addini yake ba, duk macen da ta aure shi sai ta yi nadama. Hakika nadama ya tabbata akan wacce ta auri namiji wanda ba akan doron addinin Musulunci ba.
Gaskiya ne.
Ina kwaɗayin haka.
Sosai gaskiya. To abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saba abin da ya fi zama alkhairi. Idan haka ne mafi alkhairin ki, Allah ya tabbatar da shi. Amma fa kin san akwai matsala ɗaya. Dole ne fa ba zai yiwu a shiga haka sama ta ba. Dole sai mun yi bincike a kansa. Gaskiya. Ki yi haƙuri, kar so ya rufe miki ido. Dole ki bari mu yi bincike a kansa, mu san waye shi, mu san waye iyayensa, mu san daga ina yake. Kin gane?
Ba damuwa. Na san za ki taimake ni ta iya bakin ƙoƙarin ki kuma ta inda za ki iya. Shi yasa kika ga na zo fara yi min screening tukunna. Amma halinsa yana da ɗabi'u masu kyau.
Zan zuba. Haka ake so.
Me abin ma? Fatima, baki ce komai ba, kin yi shiru.
Sai me zan ce? Da kun riga kun faɗi, ni ma abin da ya bani mamaki. Kamar ki haka, rasa wanda ake soyayya sai ɗan gari. Ni abin da ke Allah haɗa mu da alkhairi.